Ƙungiyar bunƙasa noman shinkafa ta Najeriya, MAFAN, ƙungiya ce da ke da rijista da dukkanin hukumomin da lamarin ya shafa, wadda ta duƙufa wajen haɓaka noman shinkafa a ƙasar nan ta hanyar sabbin dabaru na zamani da kuma wayar da kan manoma. Shugaban ƙungiyar na ƙasa, Alhaji Mustapha Ahmad Sarkin Noman Adamawa, wanda mataimakinsa mai kula da yankin Arewa maso Yamma, Alhaji Aliyu Abdu Doguwa, ya wakilta, ya dai zo Gusau don ƙaddamar da reshen ƙungiyar a jihar Zamfara. Ya ce ƙungiyar ta sha bamban da saura a wannan fage, kasancewar baya ga ƙoƙarin nemo matallafan noma ga manoma don bunƙasa ƙwazonsu, ta kuma duƙufa wajen ƙulla alaƙa mai ƙarfi tsakanin manoman shinkafar da masu casarta da kuma masu sayanta a kasuwa, don ganin ƙasar nan ta shiga jerin ƙasashen da suka fi fitar da shinkafa zuwa ƙasashen ƙetare, daidai da ƙudurin gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
A baya idan ka zo ka baiwa manomi tallafi, to shikenan za ka ga cewar ba shi da alaƙa da wanda zai sarrafa shinkafar, kuma sannan ba shi da alaƙa da wanda zai sayi shinkafa cikin daraja. To za ka ga a ƙarshe dai duk tallafin da ka bashi, walau bashi ne ka bashi, a ƙarshe sai ka ga cewar idan ka karɓa abin da ya kamata ka karɓa, ka ƙyale shi kamar ka sake shi a igiyar ruwa ne, in ji Bahaushe.
Mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, Alhaji Ibrahim Bello, wanda sakataren masarautar Alhaji Sambo A Sambo ya wakilta, ya bayyana gamsuwa da cancantar jagororin ƙungiyar a jihar Zamfara, tare da jaddada buƙatar sanya sarakuna dumu-dumu wajen zaƙulo manoma na gaskiya a yankunansu daban-daban.
Abin da state formation za ku yi, ku haɗa da uwayen ƙasa, su za su gaya muku waɗannan su ne manoma na gaskiya. Za su ce muku wane da wane wanda kun ka zaɓa manomin gaskiya ne, saboda sanadiyya abinda duk an ka baya a san inda aka kai abu, a san kuma inda za a samu abu.
Waɗanda aka ƙaddamar sun haɗa da Alhaji Nura Habibu Yandoto a matsayin shugaba, Alhaji Haruna Salau sakataren ƙungiyar, Dr. Saminu Umar mataimakin sakatare, Zayyanu Usman Mayana ma'aji, Nasiru Lawal J mai ba da shawara ta fannin shari'a, Nafi'u Aliyu Zanna shugaban matasa, Yusuf Idris Maradu mai binciken kuɗi, yayin da mukamin jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar ya faɗa hannun Babangida Obatsafi da dai sauransu.
That I will discharge my duties to the best of my ability and in good faith.
Haka ma an ƙaddamar da jami'an ƙananan hukumi 14 na jihar Zamfara na wannan ƙungiya a wurin taron. Sakataren tsare-tsare na ƙungiyar a jihar Zamfara, Alhaji Saminu Sama'ila Tsafi, wanda ya maganta a madadin sabbin shugabannin, ya yi alwashin za su baiwa mara kunya, tare da nanata buƙatar baiwa manoma tallafin noma cikin lokaci. Jamilu Ibrahim Gusau.